Bahaushiyar tasha mai tsage gaskiya komai ɗacinta. Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran tare da ni Hauwa Shehu Adam. A yau muna Talata, 17 ga watan Sha'aban na shekarar 1445, wanda ya daidai da 27 ga watan Fabrairu na shekarar 2024. Hukumar hana fasaƙauri ta ƙasa Najeriya ta dakatar da siyar da shinkafa da ta fara yi a ranar Juma'a. Hakan ya biyo bayan turmutsutsu da aka samu wanda ya yi silar rasa rayukan mutane da dama da jikkata wasu a jihar Legas. Wata gobara ta yi sanadiyyar lalata shaguna 50 tare da asarar dubban miliyoyin kuɗi a kasuwar 'yan katako da ke Rijiyar Lemo a jihar Kano. Shugaban kasuwar Mahmud Abdullahi shi ne ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce wutar ta tashi ne a jiya Litinin. Rundunar 'yan sandan babban birnin tarayya Abuja ta kama mutane 51 da ake zargin su da haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba. Kwamishinan 'yan sandan ya bayyana cewa an kama su ne a wani sumame da hukumar ta kai a yankin Gwagwalada da ke babban birnin tarayya Abuja. Wata babbar kotu a jihar Kano ƙarƙashin jagorancin alƙaliya Aisha Mahmud ta ba da umarni ga 'yan sanda da su kama shahararren mawaƙin nan Ado Isa Gwanja bisa zarginsa da kalaman da ba su dace ba a cikin waƙoƙinsa. Kotun kuma ta haramta wa mawaƙin yin kowace waƙa har zuwa lokacin da 'yan sanda za su gama bincike a kansa. Shugaban ƙasar Algeria Abdulmajid ya ƙaddamar da babban masallaci wanda shi ne na uku a duniya kuma na ɗaya a nahiyar Afirka. An ƙaddamar da masallacin ne wanda aka ƙididdige cewa mutane 120,000 ne masallata za su iya sallah a ciki. Iya takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada ni da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, ni da na karanto Hauwa Shehu Adam nake cewa mu yini lafiya.